Yarena Addinina, babi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. Gwaggo kuwa babu ko ABCD ta jujjuya katin ta ce, "Shegantaka za ka yi min? Ka faɗa min da baki ko katin meye? Ko auren aka ɗauro daga Makka ba mu sani ba? Ka samu wata ne?" Suhaib ya yi murmushi ya ce, "Baba ya karanto da ƙarfi ki ji." Baba ya ce, "Ɗaurin auren Huzaifa Ahmad Jalingo da Fatima Lamin Jalingo." Su duka suka haɗa baki, "Wace ce Fatima?" Suhaib ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Katin ɗaurin auren Hamma Huzaifa da Iman ne." Sai Gwaggo ta ɗau salati mai haɗe da kuka kamar an faɗa mata mutuwa. Baba ya cafki kunnen Suhaib yana ja yana faɗa cewa yake, "Shin na faɗa maka ko ban faɗa maka ba? Na ce ka haƙura ka auri wata, ko ban faɗa ba? Daman ban da hauka, a ina ka taɓa jiran mutumin da bai san ana jiransa ba?" Nan sai suka dinga yi wa Suhaib nasihohi kala-kala, cewar kada ya sake ya ce zai tsangwami kansa, ya shiga damuwa, ya ɗauka haka shi ne ya fi alkhairi, ya nemi wata ya aura. Shi kuma ya roƙe su su yi wa Allah su yi masa alfarma su shirya a je bikin nan da su, saboda Iman ta zama 'yar gida. Gwaggo ba ta musa ba, ta ce za ta je har ma da 'yar gudunmawarta. Iman ai 'yarta ce. Baba ne yake dujewa da ƙyar Suhaib ya lallashe shi, gami da yi masa alƙawari da zarar sun je bikin Iman sun dawo, a watan shi ma za su je nasa auren. Ya yi musu alƙawari, ya yarda da ƙaddara, zai nemi wata ya aura. Sun ji daɗi sosai, sun yi masa addu'a. Allah ya yi masa albarka, ya musanya masa da tagari. Suhaib ya ɗauki jakar kayansa ya nufi ɗakinsa. Hawaye ne ke zuba daga idanuwansa. Ya kwanta yana tunani. Haka kuma yake kuka, saboda ya kasa bacci, ya kasa daina son Iman har yanzu. Sai ya tashi cikin dare ya yi ta sallah. Ya roƙi Allah ya kawo masa ƙarshen damuwar nan da ta haddasa a cikin zuciyarsa ta Iman shekara da shekaru. Washegari, Iman, Huzaifa, matarsa da 'ya'yansa suka shirya suka fito don kama hanyar tafiya Yola. Najib da matarsa Naja'atu suka yi musu rakiya har filin jirgi. Najib ne ya biya musu kuɗin tikitinsu duka. Huzaifa ya yi yayi ya bari ya biya ko rabi ne. Najib ya ƙi, ya ce shi ma ba shi ya biya ba. Tun jiya Suhaib ya bashi ya ce ya biya musu. Suka yi ta godiya suka shiga jirgi suka tafi. Sannan Naja'atu da Najib suka dawo gidansu. Ana jibi ɗaurin auren Iman da Hamma Huzaifa. Suhaib ya yi waya Abuja aka kawo masa wasu sababbin motocinsa filfil a ledarsu guda uku da ya shigo da su daga Germany. Motocin duka ukun irinsu ɗaya, kalar fentinsu ɗaya, baƙaƙe, ƙirar zamani, waɗanda ake yayinsu a lokacin. Ana gobe ɗaurin aure kuma, da sassafe suka shirya a ɗaura da su. Idan da wuri aka ɗaura su juyo a ranar, idan kuma an samu African time su sake kwana. 'Yan doko sun hallara a Kano gidan Baba na Kano. Najib da Naja'atu sun iso da sassafe, sai Zubaida da mijinta Muslim da 'yan tagwayenta da mai rainonsu Lantana, su ma sun iso a kan lokaci. Ana shirya yadda za a yi tafiyar. Wannan ya ce a shiga babbar mota ɗaya ta fi, wancan ya ce a raba a shiga ƙananan motoci a jere a tafi da direbobi. Suhaib ya ce dalilin da ya sa ya aika Abuja aka kawo masa sababbin motocin nan iri ɗaya guda uku, sai don su tafi da su zai fi tsari, kuma suna da saurin tafiya, ga su da tudu, don haka nisan nan ba zai sa su gaji ba. Yana so idan sun tashi dawowa su je filin jirgin Yola su dawo ta jirgi. Babansu ya ce, "Ban gane mu je a mota ba, mu dawo a jirgi. Waye zai dawo da motocin? Direbobin? Idan haka ne mu tafi a jirgi mana." Suhaib ya ce, "A'a, so nake in ba wa amarya kyautar ɗaya, angon ma kyautar ɗaya, sai in tuƙo ɗayar in dawo ni da wanda baya son hawan jirgi." Baba na Doko ya zabura ya ce, "A'a Suhaib, har kyautar motoci biyu za ka yi? Haba, Haba, sun yi yawa. Irin waɗannan motocin masu tsada galla-galla da su a ledarsu? Baba na Kano ya dakatar da Baba na Doko ya ce, "Ƙyale shi, kar ka hana shi alheri. Suhaib mai kyauta ne, kuma duk wanda harkarsa ta taso, Suhaib yana yi. Da dai a ce bai wadata gida ba ne zai wadata na dawa, shi ne za mu hana shi. Ai abin farin cikinmu ne har muka samu ya yi haƙuri ya dangana, har zai halarci wajen bikin, har ma ya ɗauko kyauta ya ba su, ya yi musu fatan alkhairi. Suhaib, hakan da ka yi ya yi. Allah ya saka da alkhairi. Ka ci gaba da haƙuri da dangana. Allah zai saka maka da alkhairinsa." Mota ɗaya Muslim ne yake tuƙawa, Zubaida a gaba, kujerun baya kuwa mai aikin Zubaida ce da 'yan tagwayenta. Ɗayan motar kuwa Najib ne yake tuƙawa, Naja'atu a gaba, Mama da Gwaggo a baya. Sai ɗayan motar Suhaib yake tuƙawa, Baba na Kano a gaba, baya kuma Baba na Doko shi kaɗai. Suka yi addu'o'i sannan suka kama hanya. A jere suke tafiya, suka nufi garin Jalingo. Tafiya suke babu ji babu gani, ta ƙi ta ƙare. Sun yi sallar azahar a hanya, haka la'asar ma. Suna yi suna tsayawa su ci abinci, sannan su ci gaba da tafiya. Ba su jigata sosai ba, kasancewar motocin lafiyayyu ne masu sanyin AC, ga lallausan kujeru kamar a kan gadonka kake. Kasancewar Huzaifa ya ba su kwatance a rubuce, ba su sha wuya ba. Suna shigowa Jalingo, sai suka yi tambaya ba tare da ɓata lokaci ba. Aka samu wanda ya yi musu jagora har ƙofar gidan su Iman. Iman da mahaifiyarta suna zaune a ɗaki, falon gidan da sauran ɗakunan da farfajiyar gidan. Duk mata ne suke ta aikin abinci. Dangin mahaifin Iman ne jingim suka taho mota-mota daga Gombe. Cikinsu har da kakarta wacce ta haifi babanta. Sauran kuma 'yan uwan mahaifiyar Iman ne da ƙawayenta. Da maƙwabta suka taru ana ta soye-soye da dafe-dafe saboda masu zuwa ɗaurin auren gobe. Wata yarinya ce ƙarama ta shigo har ɗakin da Iman take, ta sanar mata ta zo waje ana kiranta, ta yi baƙi daga Kano. Tana jin kalmar Kano ko tantama babu, ta san su Suhaib ne. Don haka ta yi zumbur ta tashi da murna ta buɗe labulen windo ta leƙa. Ta juyo ta dubi mahaifiyarta da fara'a. Cikin harshen Turanci ta ce, "Mommy, da gaske su ɗin ne kuwa?" Mahaifiyarta ta yi dariya ta ce, "To je ki maza ki tare su. Gidan nan ba zai shigu ba, ki kai su can gidan da aka gyara na saukar baƙi. Ni kuma zan sa a haɗa musu abinci a kai. Sai ni ma in zo mu gaisa." Iman ta ja mayafinta ta fito da murna. Ta nufi wajen motocin su Suhaib. Kafin ta ƙarasa, ta hango Hamma Huzaifa har ya gansu, ya je wajensu suna gaisawa. Iman ta nufo inda suke, ido mai kalle-kalle. Idon Suhaib ya hango masa Iman ta tunkaro su. Ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. Sai yake ƙoƙarin ɗumaucewa. Duk wanda ke wajen zai iya gane halin da Suhaib ya shiga yanzun nan. Ba Suhaib kaɗai ba, duk wanda ya ga amarya Iman sai ya sake kallonta. Wato kyau ta ƙara yi kamar yau aka ciro ta daga leda. Ta sha ƙunshin baƙar fulawa a fararen ƙafafuwanta da hannayenta. Ga wasu siraran kitso an yi mata ƙanana-ƙanana. Da yake yau mayafi ta yafo, kuma atamfa ta saka sufa an yi mata ɗinkin riga da siket. Tana zuwa sai ta je wajen su Baba ta zube har ƙasa, ta gaishe su. Cikin fara'a suka amsa, gami da sanya mata albarka a cikin aurenta. Ta wuce wurin su Gwaggo ta durƙusa, nan ma ta gaishe su. Gwaggo ta kamo hannunta ta ce, "Taho nan Iman 'yata mu gaisa sosai." Gaisuwar yaushe gamo, sai Iman ta fara hawaye. Gwaggo ma tana nata. Iman ta ƙarasa wajen su Naja'atu ta karɓi Hauwa'u a hannun Zubaida, su ma tana fara'a. Ta yi musu sannu da zuwa. Huzaifa ya miƙa wa Iman makulli ya ce, "Je ki ki buɗe musu can gidan su shiga su huta. Sun sha hanya." Suhaib ya ce da Huzaifa, Su Baba sun ce a nuna musu hotel, ba za su iya zama a nan ba. Mata sun yi yawa. Huzaifa ya ce, "A'a, daman matan ne kawai a nan. Mun riga mun kama ɗakuna a hotels. Bari su gaisa da babana da baban Iman, suna falon gidanmu. Mu je in kai su." Huzaifa na gaba, Baba na Doko, Baba na Kano, Suhaib, Najib da Muslim suna biye da shi a baya. Har falon da mahaifin Huzaifa da Iman suke a zaune a gidan su Huzaifa. Iman da su Gwaggo tuni sun shiga gidan saukar baƙin. Shi ma kusa ne a tsakanin gidan su Iman da Huzaifa. Shi ma gidan irin gidajensu ne na gwamnati. An share shi, an shimfiɗa sabon rug carpet da sababbin katifu, fululluka da sababbin zannuwan gadaje. Banɗakuna kuwa sababbin bokitai ne da butoci. Babu abin da su Gwaggo suka fara yi sai sallar magariba da isha'i. Daga nan sai suka dinga shiga wanka. Bayan nan sai suka hallara a falo suka fara cin abinci da aka jera musu kala-kala. 'Yan uwan Huzaifa da 'yan uwan Iman suna ta shigowa suna gaishe su. Da yawa daga cikinsu ko Hausa ba sa ji sai Fulatanci. Iman tana zaune tana fassara, tana kuma gabatar da su. Suna ganin ƙanwarta Hajara, Rebecca, kafin ta gabatar da ita, Zubaida ta ce, "Amma wannan ƙanwarki ce ko? Don kuna kama." Haka mahaifiyar Iman tana shigowa su Gwaggo suka gane ta. Ta zo ta zauna, bayan sun gaisa, sai ta shiga yi musu godiya. Ta ce Iman ta faɗa mata duk abin arzikin da suka yi mata. Don haka sun zama 'yan uwa, duk da ba Hausa sosai take ji ba. Su Gwaggo suka ce babu komai. Zuciyarsu cike da tambaya, ai mahaifiyar Iman ba musulma ba ce a labarin da ta ba su. Yaya suka ganta da hijab har ƙasa tana kiran Allah da Annabi? Suhaib, Huzaifa, Najib da Muslim ne suka shigo. Gwaggo ta ce, "Ina kuka shiga ne? Ga abinci fa birjik, ku zo ku ci ku kai wa su babanku su ma." Huzaifa ya yi sauri ya ce, "Ai su har an kai su masaukinsu hotel sun kwanta. Sun ci abinci tare da su babanmu, su kuma su Suhaib mun ci tare. Sannan su ma sun je masaukinsu sun yi wanka, sun ajiye kayansu. Yanzu ma zuwa muka yi su gaisa da Momi, maman Iman." Su Suhaib suka durƙusa suka gaishe ta. Cikin harshen Turanci ta yi ta godiya da shi albarka. Mama, Gwaggo, Zubaida da Naja'atu, babu wanda bai kawo wa Iman gudunmawa ba. Suka firfito da gudunmawarsu suka jibge a gaban Iman da mahaifiyarta. Sai godiya suke. Daga ƙarshe mahaifiyar Iman ta yi musu sallama, ta ce za ta aiko yara su zo su kwashe kayan. Ta fita, mahaifiyar Huzaifa da ƙannensa ne suka shigo. Su ma aka gaggaisa suna godiya su ma. Bayan sun tashi sun fita, sai Zubaida ta taɓa cinyar Iman ta ce, "Iman, bayan kin bar Doko, me ya faru? Na ga mahaifiyarki da hijab. Ta musulunta ne?" Najib ya ce, "Wannan Zubaidar akwai shegen surutu da tambaya." Mama ta ce, "Zubaida ta ɓace da magana, na rasa dalili. Ga shi ke ba ɓangaren jarida kika karanta ba." Naja'atu ta ce, "Kun manta mijinta Muslim ɗan jarida ne?" Sai su duka suka ƙyalƙyale da dariya. Gwaggo ta ce, "A'a, ku bar su, ƙawaye ne fa, su yi hirarsu. Ba tare da kuka gansu ba, gida ɗaya ɗaki ɗaya, ajinsu ma ɗaya a Doko." Iman ta ce, "La, ai ba laifi ba ne don ta tambaye ni. Idan ma babu wanda ya tambaye ni a cikinku, sai in ce ba ku damu da ni ba. Ranar da na bar Doko a motar 'yan sanda, tashar Anguwa Uku suka kai ni, suka saka ni a zungureriyar mota mai zuwa Jalingo. Suka bani kuɗin motata a hannuna. Na yi musu godiya, suka tafi. Ina ganin sun fita daga tashar, na fito daga motar, na tari taxi sai gidan Momi Naila don in ga Abdulmalik, kuma in mata sallama. Na san idan na bar Kano, na bar ta kenan. Da na je sai ta yi matuƙar mamakin ganina. Ita da sauran ma'aikatan gidan da suka san ni da. Abdulmalik ya warke ras, har ya girma ya yi wayo abinsa.
Kamar zai gane ni, sai kallona yake ta yi ba ƙiftawa. Momi Naila ta hau tambaya ta ina na tafi ne, kuma me yasa na tafi. Kamar wata jahila, zan haɗa kaya in bar gida? In ce ba na son ganin Abdulmalik cikin wannan halin? Ina ruwan Allah, zai iya yanke hukuncinsa a kan bawansa yadda ya so. Na kasa amsa mata waɗannan tambayoyi, sai hawaye nake. Na rungumi Abdulmalik. Ta sa aka kawo min abinci na ci, sai ta ce in shiga ɗakina in yi wanka in shirya. Daga alamar ganina a gajiye nake. Na shiga ɗakina na buɗe durowata. Abin mamaki, kayana suna nan babu wanda ya ɓata. An haɗa min su a waje ɗaya. Bayan na yi wanka, na zaɓi baƙar doguwar riga a cikin kayana na saka. Sannan na dinga jero sallolin da ake bi na. Abdulmalik ne yake buɗe ƙofar ɗakin da nake, yana leƙowa. Ya kalle ni, idan kuma ya kalle ni sai ya koma da gudu. Momi Naila ta leƙo da kanta ta ce in fito falo idan na gama mu yi kallo da hira. Na fito muka zauna a falo, ta ci gaba da tambayata. Babu fa'idar in ɓoye mata komai, duk da ba komai ba ne zai iya faɗuwa. Na gyara zama na fara neman gafararta, kuma na bata haƙuri saboda za ta ji labari saɓanin na farko da na bata. Na zayyano mata maƙasudin barina garinmu. Saboda in zo in rungumi addinin Musulunci ne na bar gidanmu. Kasancewar mahaifiyata ba musulma ba ce, kuma ta rinjayi mahaifina, shi ma ya bi ta ya bar Musulunci. Na faɗa mata dalilin da ya sa na bar gidanta, kuma don kawai ina jin tausayin Abdulmalik na matsanancin halin da yake ciki na rashin lafiya, abin yake ta damuna. Saboda ina son Abdulmalik, sai na bata labarin rayuwata a Doko. Na ce na ƙara samo ilimi, yanzu kuma na bar Doko, zan koma garinmu Jalingo. In je in sami iyayena in yi amfani da iya ilimin da na samu, in musu nasiha, in wa'azantar, in kuma tunasar da su, su rungumi addinina. Duk wannan bayanin da na yi mata, babu inda na sako zancen matsafan da suka addabe ni, domin zai yi wuya ta fahimce ni. Ita ba 'yan Najeriya ba ce ba, wataƙila ma ba su taɓa jin labarin tsafi ba, ko kuma irin wanda suka sani ba irin namu ba ne. Momi Naila ta fahimce ni sosai, ta ce kuma ta ƙara sona da tausayina fiye da da. Ta shaida min tunda take a zamani irin wannan, ba ta taɓa ganin wacce ta sadaukar da rayuwarta ba, ta shiga wahala da hallaka don kawai ta riƙe addininta sai ni. Ta nuna damuwarta a kan rabuwa da ni. Ta ce ba don dole ba, da ba za ta bar ni in koma gida ba, har yau har gobe. Bayan tafiyata, ba ta samu mai rainon ɗanta ba tsakani da Allah irina. Na yi mata godiya da alƙawarin za mu ci gaba da yin zumunci insha Allahu ba za mu rabu ba. Ko da ba ta ƙasar nan zan je duk inda take. Na karɓi lambar wayarta, ta ɗauko kaya da kuɗi masu yawa ta bani. Washegari ta haɗa ni da motarta da direba ya kawo ni har nan garin, ƙofar gidanmu. Naja'atu ta ce, to ya kika tarar da iyayenki? Iman ta yi ajiyar zuciya ta ce, ƙannena da 'yan unguwa sun ruɗe da murna da ihu suka zo suka tarbe ni. Mahaifiyata da Mama Tabita a guje suka fito suka rungume ni. Muna kukan murna. Ƙanina ya ruga ya kira babanmu a masallaci. Abin da ya fara faranta min rai shine da na ga mahaifina riƙe da carbi a hannunsa. Haka kuma shi da ƙanina Abubakar, dukansu abin sallah rangaɗeɗe a goshinsu. Bayan na kintsa na ci abinci, na yi wanka, na yi salloli, mahaifina ya kira ni falo shi da mahaifiyata da ƙannena, duk suna zaune. Ya tambaye ni ina na shiga shekaru 2. Na fara yi musu labari tun daga farko har ƙarshe. Mahaifina ma ya bani labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Ya ce Allah ne ya yi zan dawo in same shi tare da mahaifiyata har sun rabu.
Ya yi shekara guda cir a garinsu Gombe, shi da ƙanina Abubakar. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.